Al'adar ita ce sayar da ayoyin Allah da wani ɗan tamani ƙalilan, wala tashtaru bi ayati samanan kalilan. Kada ku sayi wani abin jin daɗin duniya, wasu ‘yan kuɗi ƙalilan, ku sayar da ayoyina da su, wa iyaya fattaqun, kuma ni kaɗai ku ji tsorona. Wanda jiya na gabatar da bayani duk da ƙurewar lokaci kan ra'ayoyin malamai kan wannan ayar, inda na yi bayani akan cewa malamai suna fassara wannan ayar da ainihin haramci ga karɓar kuɗi lokacin da kake karantar da wani ilimi na addini. Wato, kada ka bari a riƙa baka jinga ta karantarwarka, inda wasu malamai suke ganin halacci, kamar yadda na yi bayani a jiya. Har na kawo misalin malaman da ke ganin haramci, na ce akwai Ibnu Shihabin az-Zuhri, akwai Abu Hanifa, sa'an nan akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, sa'an nan akwai Ishaq bin Rahawai, wanda yake malamin Imamul Bukhari ne, shi ya baiwa Bukhari shawaran ya rubuta Sahihul Bukhari. Bugu da ƙari akwai Abu Hatim Ar-Razi, shi ma yana da wannan ra'ayin. Na ce suna riƙe da hadisai masu yawa da suke hujja da su, waɗanda an samu hadisai ga sahabai 17 waɗanda ke nuna haramcin ka riƙi jinga a lokacin da kake karantar da littafin Allah. Inda na yi bayanin daga cikinsu akwai waɗanda sun inganta, akwai hadisan da ba su inganta ba. Sa'an nan na kawo ra'ayin malamai da suke ganin halacci, har nake tabbatar da cewa saboda yanayi na larura, to malamai suna iya su karɓi jinga ta karantarwa, saboda su samu hanyar da za su ci abinci, sa'an nan su tsayu da karantarwa da ainihin aiki na wajibi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma al'umma baki ɗaya. To sai gashi an ƙara tunatar da ni, na samu wani ɗan uwa daga cikin masu sauraren karatu, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi ya mishi rahama kan aikin da ya yi. Ya tunatar da ni cewa na ambaci hujjoji na hadisai game da haramci na karɓar jinga, amma kuma ban ambaci hadisai na halacci ba, tare da cewa akwai hadisan. To babu shakka akwai hadisai waɗanda ke nuna halacci, to sai dai bisa gaskiya idan aka fassara hadisan fassara mai kyau za a tarar da babu halacci a cikinsu, ba su karantar da wani halacci. Ka duba littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, hadisi na 5357, hadisi na 5737, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi ɗan Abbas yake karantarwa, sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam sun sauka a cikin tafiya gun wasu mutane, a gurin wasu ruwa, ba mamaki ya kasance wani babban dam ne ko kuma ya kasance tafki ko wani gulbi. Sun sauka suna cikin hali na gajiya, gajiya ta tafiya, sa'an nan gashi ba su da wani guzuri. Mun san sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam yadda suka yi yaƙe-yaƙe, suka yi tafiye-tafiye wajen isar da saƙon Allah. Sun zagaya a ko'ina bisa doron ƙasa suna karantar da addini ba tare da suna da wani guzuri mai yawa ba. Babban guzurinsu shine tsoron Allah. To bisa wannan ƙa'idan sun sauka a gurin, suka tarar da akwai mutane gurin, sa'an nan ga su suna cikin wahala, sai suka nemi mutanen su taimaka musu da wani abu, wani guzuri, wani abu wanda za su ci, su karɓi baƙuncinsu. Mutanen nan suka ƙi, sahabai suka roƙa aka ƙi, suka roƙa aka ƙi, Daga ƙarshe dai suka bar ma Allah al'amari. Ana cikin haka sai ga kunama ta ciji ɗaya daga cikin manyan gari. An yi dukkanin irin nau'in maganin da ake yi ba a samu nasara ba. An yi dukkanin magunguna waɗanda suka sani, amma kuma ba a samu nasara ba. Sai wani ya ce, to bari mu je mu tambayi baƙin nan, ba mamaki cikinsu akwai mai wani magani. Sai aka tarar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye su, sai ɗaya daga cikinsu ya ce lalle shi yana da magani. To amma kuma ba zai yi wannan maganin ba sai an yi jinga da shi. Ya ce saboda mun neme ku, ku taimaka muna matsayinmu na matafiya, ku taimaka muna matsayinmu na baƙi gare ku kuka ƙi, don haka mu ma ba za mu yi muku ba sai mu yi jinga. Aka yi jinga, tumaki kaza za a bayar. Sa'an nan ya zo ya yi amfani da suratul Fatiha. Ya yi amfani da suratul Fatiha, sai gashi Allah ya kawo sauƙin abin. Wannan mutumin ya miƙe kamar ba a taɓa ainihin cizon shi ba. Da yana kwakwance ya mimmiƙe, to yanzu kamar wanda yake ɗaure ne an kwance igiya an sake shi, sai kawai ya miƙe. Me aka karanta? Suratul Fatiha. Kun ji waɗanda suke da ƙarfin imani, musulmi na gari waɗanda da sun roƙa Allah Maɗaukakin sarki yakan karɓa. To sai aka ba su jingar, sai wasu suka ce, anya ko za mu iya jure mu karɓi jinga ga littafin Allah? Aiko ba a karɓar jinga ga littafin Allah, don haka bai kamata mu karɓa ba. Wasu suka ce lalle mu za mu karɓa. To a haka suka koma gida bancin kammala tafiyarsu, suka ambatan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru gare su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna a haƙƙa ma aqastum alaihi ajran kitabullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas abin da ya fi cancantar a karɓi jinga gare shi shine littafin Allah. Wannan hadisin wasu malamai suka yi amfani da shi, suka ce ashe ko mai karantar da littafin Allah ya fi kowa cancantar ya amshi jinga. To sai dai malaman da ba su ɗauki wannan tafiyar ba, suka ce bisa gaskiya wannan hadisin ba yana karantar da a yi amfani da ƙur'ani wurin karantarwa ba sannan a karɓi jinga. Suka ce abin da gayar abin da ke ciki, idan akwai wata addu'a a cikin Alƙur'ani wadda ba karantarwa ce za ka yi ba, to ya halatta ka karɓi jinga. Amma idan karantarwa za ka yi fa, suka ce to sai a koma ma hadisin Ubada bin Samit, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawata mishi matuƙa. Wani lokaci ya karantar da wani sahabi Alƙur'ani, sai wannan sahabin ya ji cewa akwai haƙƙi sama gare shi na ya bashi wani abu matsayin jinga ta karantarwar da ya mishi. Sai je gida ya ɗauko mishi baka, wannan da ake halbi kwari da baka ko? Ya ce to gashi, na baka wannan saboda karantarwar da kai mini. Sai riƙo wannan bakan yana dubawa yana jujjuyawa yana cewa lalle ko akwai aiki. Tun da na riƙe irin wannan to akwai aiki, kafirai sun shiga uku. Ran da duk aka fita jihadi to lalle kafirai za su sha babu daɗi. Sai ya je ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bakar, ya ce ya Rasulallahi, ka ga na karantar da wani Alƙur'ani, duba ka ga irin abin arzikin da ya mini, duba ka ga irin abin da ya bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba, ya ce man akaza ala ta'alimil Qur'ani kausan, duk wanda ya riƙi ko da baka ce cikin karantar da littafin Allah, to qalladahu Allahu kausan min nari yawmal qiyama.
To Allah zai rataya mishi baka ta wuta a yinin kiyama. Wannan hadisin Imamu Ahli Sunna wal Jama'a shi ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, shine hadisi na 22,588. Abu Dawuda ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3399 da hadisi na 3416. Bugu da ƙari, Ibnu Majah ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2157. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 2277. Hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Suka ce to tunda ko akwai wannan hadisin, to yana nuna haramci ka ce za a riƙa bani kaza in karantar da littafin Allah. Wancan hadisin na Abdullahi bin Abbas sai a aje shi akan sababi na cewa hadisin yana magana ne game da wanda ya yi rukiya, ya yi addu'a da Alƙur'ani, ya halatta ya karɓi jinga, wanda ta ƙarƙashin shi, wanda ya rubuta maka Alƙur'ani ya cancanci ka biya shi. Bugu da ƙari, wanda ya ɗaukan maka Alƙur'ani ya tafiyan maka da shi daga gari zuwa gari, ba mamaki direban mota ne ko? Kaso ƙur'anai Kano ya ɗauko ya kawo maka, to ya halatta ya karɓi jinga. To amma ta'alimul Qur'ani fa suka ce bai halatta ba. Suka ce ai Allah madaukakin sarki ya ce tabi man la yas'alukum ajran wa hum muhsinuna ko wa hum muhtadun, cewa ku bi waɗanda ba su tambayar ku wata jinga, man la yas'alukum ajran, waɗanda ba su tambayar ku wata jinga a duk lokacin da suke karantar da ku Alƙur'ani. To wahum muhtadun, waɗannan mutanen su ne shiryayyu. Bugu da ƙari, akwai hadisin Ubayyu bin Ka'ab, ɗaya daga cikin manya-manyan makaranta Alƙur'ani a lokacin Annabi. Yana cikin huɗu ɗin nan da Annabi ya bar ma duniya su karantar da duniya. Ce na bar muku mutum huɗu, ko bayan mutuwa ta ku karanci Ƙur'ani ga hannunsu. Ya ce min Ibn Mas'udin, na farko shine Abdullahi bin Mas'ud, wa Ubayyin, ya ce na biyu shine Ubayyu, na uku ya ce wa Salim maula Abi Huzaifa, da wani bawa daga cikin bayi musulmi wanda ake kira Salim, wanda yake ‘yantaccen bawa ne na Abu Huzaifa, wa Mu'azin, da Mu'az ibn Jabal. Wani hadisi kuma ya ce arhamu ummati bi ummati Abu Bakr. Kowa ta al'ummar wanda kuma ya fi kowa riƙo ga addinin Allah a cikin al'ummata, ya ce Umaru. Sa'annan ya ce wa aqra'uhum Ubayyu, wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani cikin al'ummata shine Ubayyu. Wa a'lamuhum bil halali wal haram Mu'az ibn Jabal. Shi ku wanda ya fi kowa sanin halal da haram a cikin al'ummata shine Mu'az. Kun ga Qur'ani ne matuƙa ko? To wannan Ubayyu shi ma irin wannan ta faru gare shi, shi ma aka ba shi irin wannan kyautan ta ainihin baka. Ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gwada ma Annabi, yana farin ciki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi in akhastaha akhasta qausan min nari, in ka riƙi wannan bakar to ka tabbata ka riƙi baka ta wuta, don haka je ka mayar da ita. Ya koma ya mayar da ita. Wannan hadisin Ibnu Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan, shine hadisi na 2158. Haka dai hadisan suke, suna da matuƙar yawa waɗanda ke nuna haramcin karɓa ɗin. Bugu da ƙari, malamai suna kafa hujja da hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 2276, wanda shi ma a cikin shi ana ba da labari ne na an yi ruƙiyya, an yi tawada da Alƙur'ani mai girma, an karɓi jinga.
Wanda shi ma babu shakka zai tsaya a matsayin hadisin Abdullahi bin Abbas. Bugu da ƙari, akwai hadisin Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, wanda yake ba da labarin an yi ainihin sadaki na mace da ayan Alƙur'ani. Wata mata ce ta zo ta cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabban shi, sai ta ce, "Ya Rasulallahi, inni wahabtu nafsi laka, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inni wahabtu nafsi laka, na bayar da kaina aure gare ka, na bayar da kaina kyauta gare ka ya Rasulallah." Kun ga matan musulmi ko? Ta fito saboda addini, irin yadda musulunci ke burge ta, ta ce ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga sun saba ma matan yau ko? Domin ku in dai ba kuɗi ke gare ka ba, akwai yadda za a yi ta nemi aurenka? Kun ga bayyiwa, duk yanda ku duba ma'abuci Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna lillahi ahalina fin nasi." Allah yana da wata jama'a, yana da wani iyali a cikin mutane. Su wane ne? Ya ce, "Ahalul Ƙur'ani, ma'abuta Ƙur'ani, hum ahalullahi, su ne iyalan Ubangiji, wa khassatuhu, kuma su ne keɓantaccen mutane ne." Mahaddaci Ƙur'ani a yinin ƙiyama, in an je aljanna, da yake aljannar mataki-mataki ce, za a ce karanta Alƙur'ani, da duk ya karanta wata aya sai a bashi mataki na sama, har sai inda har da ta tsaya, nan ne ƙarshen matakin shi a cikin aljanna. To amma yanzu sai a ce ga wani babban alaramma, ga wani babban mai kuɗi ɗan kasuwa, sun zo neman mata, ya kuka gani? Kuna ganin duk da Sheikh Abdulqayyum alaramma sai bare ya samu mata. Ta wannan matar ta tsayu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulallahi, inni wahabtu nafsi laka, na bayar da kaina gare ka." Faqamat qiyaman tawilan, ta tsayu tsayuwa mai tsawo, Annabi bai ce mata komai ba. Wata ruwayan kuma Annabi ya tadda kai ya dube ta, ya ga ba ta yi mishi ba, sai ya saukar da kan shi bai ce mata komai ba. Sahabai na zaune, ashe akwai wanda ya tsima, ba mamaki ya daɗe yana son ta ko? To tunda ta bayar da kanta ga Annabi, Annabi bai aura ba, sai ya miƙe tsaye ce, "Ya Rasulallahi, ka auren mini ita, zawwajniha in lam takul laka biha haja. In baka da wata buƙata ga aurenta, ni ina so ya Rasulallahi auren min ita." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Shin ko kana da wani abu da za ka iya sadakinta da shi?" Sai ce, "Ya Rasulallahi, ma indi illa izari haza. Wallahi talaka nake, ban da komai face mayafin nan da ke ga jikina, idan na cire shi zan tuɓe tsirara. A duniya shi kaɗai na mallaka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Faltamis shay'an, je ka nemi wani abu dai ka kawo." Ya je ya nema, ya nema, ya nema bai samu ba, ya dawo ya ce, "Ya Rasulallahi, ban samu komi ba." Annabi ya ce, "Faltamis walau khataman min hadidi, duk ko da zobe ne na bakin ƙarfe ka je ka kawo, sai ya kasance sadaki gare ka." Ya je ya nemi zoben na bakin ƙarfe, wanda yana da wahala ya kai naira 20 ko? Zoben bakin ƙarfe, ya je ya nema bai samu ba. Ya dawo ya ce, "Ya Rasulallahi, wallahi ban samu komai ba." Sai Annabi ya ce, "Hallaka min alqur'ani min shay'in? Shin ko kana da wani abu da ka haddace daga Alqur'ani?" To sahabiyan Annabi ne, ba su da aiki dare da rana face tilawan Alqur'ani da darasin sunna. Sai ce, "Na'am, ya Rasulallahi, akwai Ma'i sura kaza wa sura kaza. Ya ce, ai ina da surori sura kaza da sura kaza. Ya ambaci yawan surorin da ke gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni qad ankahtuka ha bima ma'aka min alqur'ani. Yace tabbas na auren ma ita da abin da kake da shi na alqur'ani. To shine masu ƙoƙarin su yi hujja da wannan hadisin. Suka ce ai kowa ya san da kuɗi ake sadaki ko? To kenan alqur'ani ya zama makwahin kuɗi a wurin sadaki. Tunda ko haka ne, ashe kenan ana iya karantar da mutum alƙur'ani a karɓi jinga ga hannun shi. Ina fatar kun fahimci abin da ake nufi. Tunda sadaki da kuɗi ake yin shi, to makin kuɗinta na sadaki, to sai an ka ce ya karantar da ita. Kenan karantarwar tana matsayin kuɗin sadaki, kenan ana karantarwa a karɓi kuɗi. To a bisa gaskiya shi ma wannan ta'awilin ya yi tsawo da yawa. Da fatar an fahimci wannan. Mafi kyawun magana shine asali shine haramci. Da akwai hukuma wadda take cikakken musulunci, to da ba shakka za ta iya ɗaukar nauyin malamai ta jiyar da su daɗi sama ga duk wani wanda yake ƙarƙashinta. To kasancewar mu cikin hali na demokuraɗiyya, aƙida ta Turai kon, ya sa ba mu samu wannan ba. Sa'an nan Allah ya ce a riƙa ba malamai, a riƙa taimaka musu, har ya ce jahili yana hangen su kamar mawadata, domin me? Sun ƙi zuwa garkan kowa roƙo, suna nan a ƙofofin gidajensu suna ta karantarwa dare da rana. Ba su nuna rashin su ba, su kai ƙaran Allah zuwa ga wani bawa ba. To sai jahili ya riƙa ɗaukar mawadata ne, ya ce ai babu wanda ya kai kuɗin malamai yanzu. To sai Allah ya ce mishi jahili, la haula wala quwwata illa billah. To bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu cewa ashe yana halatta a karɓi jingar bisa ga lalura. Da fatar an fahimci wannan. Duk da baitotan da na karanto muna jiya waɗanda suke cikin Alfiya ta Imamul Iraqi sun tabbatar da haka. Malaman da ke ganin halacci suna ganin halacci ne saboda larura. Wa man rawa bi ujratin lam yaqbali Ishaq war Razi wa Ibn Hanbali wa huwa shabihu ujratil Qur'ani yahrimu min muru'atil insani. Lakin Abul Fadli Nu'aymu akhas tara husan fa inna baz shuglan bihil kasba. Yace ta to a taƙaice dai abin da yake cikin baitin shine Imamu Ahmad da Abu Hatim Ar-Razi da Ishaq bin Rahuwai ba su yarda da karɓar jinga ba ko? To sai dai kuma an samu wasu malamai irin su Abu Nu'aym al-Asbahani wanda ya littafin Hilyatul Auliya. Haka ma an samu wani malami da ake kira Abu Ishaqa. Sun yi fatawa ta cewa za ka iya karɓawa, musamman inna bas in malami ya watsar da alkasba sana'a shugulan bihi saboda shagaltuwa da yin karatu da karantar da shi. Ya ce to ka tausasa mu irin wannan malamin. To kun ga ala ayyi halin ni ina bisa ra'ayi na cewa ya halatta su karɓa saboda akwai lalura wadda ta halatta musu su karɓa ɗin. Da fatar an fahimci wannan. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu makarantun da ake karantar da mu Alƙur'ani albarka, ya wadatar da malamanmu, ya kame mu da su daga yawon bara ko kuma roƙo. Allah ya taimake mu.
Ta farko ita ce, malam, ya hukuncin karatu ko wa'azi da ake sawa a masallaci da asuba?
To annabi yakan karantar da mutane bayan an gama sallar subahin. Idan dai an sashi ne domin karantarwa ba domin kirkiro ta bid'a ba, babu laifi. An fahimci wannan.
Annabi yakan yi karantarwa bayan sallar subahin. Idan kammala sallar subahin, yakan jiyo ga sahabban shi, ya bincike su akwai mai wani mafarki wanda zai fassara ma. Sannan a daidai lokacin kuma idan al'amari na amru bil ma'ruf ya tashi yakan yi, ko kuma annahyu anil munkar. Idan an yi shi a matsayin wannan babin, babu laifi. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar ce ta yake cewa, malam, na kasance ina azumi na nafila, to da rana ta yi sai na ci abinci na na rana kamar yadda na saba. Sa'annan kuma ban tuna ba sai da na gama na sha ruwa. Yayin wanke hannu sa'annan na tuna. Malam, ya hukuncin azumi na?
To, wanda ya mance yana azumi ya ci abinci ko ya sha, Allah madaukakin sarki ya ciyar da shi kuma shayar da shi. Wato arziki ne Allah ya kawo maka, sai hukunta maka ga lokacin da zaka ci wannan arzikin, sai kasance kuma lokacin kana azumi. To kada ka ci shi a matsayin izgili, sai Allah ya shafe kwakwalwarka kan manta ka ci wannan arzikin, sa'an nan mai maka da kwakwalwanka. Don haka wannan kyauta ce kamar yadda annabi ya karantar a hadisin Bukhari da Muslim. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain ya ce ko da ko azumin farilla ne na Ramadan, man akala fi Ramadana nasiyan, ko wanda ya ci abinci da Ramadan yana mai mantuwa, to babu fala qada alaihi wala kafara, babu ranko gare shi ko babu kafara. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya ke ce, assalamu alaikum, Allah ji kan mallam, don Allah menene siffar suturar namiji da ya mace?
To, suturar ya mace dai ita ce suturar da za ta rufe jikinta ga baki ɗaya face fuskarta da tafunanta, amma dukkanin abin da yake na jikinta ta rufe shi. Sa'annan suturar ta kasance mai yalwa mai kauri wadda ba a hango abin da yake cikinta. Ma'ana suturan kada ta matsi ga jikinta ya zamanto ana ganin shef ɗin jikinta, kada kuma ya zan suturar ta zama mai raga-raga ana tsinkan fatar jikinta. A'a, suturan ta kasance mai yalwa mai kuma kauri. Sa'an nan an kyamaci suturar ta kasance mai wata kwalliya da ke iya ɗaukar idanun wasu zuwa gare ta. Dole idan tana da sutura mai kwalliya a ciki, to hijabin da za ta sa ta sanya shi wanda yake plain marasa kwalliya, wanda matan Madina har kwamfelen suka bayar. Tufafinsu suna jan ƙasa kaɗan, suna so annabi ya ba su dama su ja ya wuce zira'i guda. Annabi ya ce a'a, kada ya wuce wannan zira'in. Idan suka je cikin bagiri mai ƙazamta suka wuce, hijabi ya kwaso ƙazamta. Idan suka wuce bagiri mai tsafta, to tsaftan nan ta tsalkakar da waccan ƙazamtar. Ko da tana jin zari, hijabin ta mai tsarki ne. Dama ba zarin ake lura da shi ba, tsalki. Allah maɗaukin sarki ya tsalkakan mata da wannan hijabin nata. Idan ta yi sallah, sallah ta karɓaɓɓiya ce. Sai dai wasu mata sukan sa safa ga hannunsu, wasu kuma su sa niƙabi. Idan su yi wannan ko mustahabi ne bisa ga mafi rinjayen magana. An fahimci wannan. Sa'annan suturar namiji ita ce suturar da za ta rufe mafi yawan jikin shi, musamman ya zamanto akwai wani abu akan kafaɗar shi. Manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya sallah da sutura face akwai wani abu akan kafaɗar shi. Idan har ya kasance suturan ta yi karamci ba ka da ita, to aƙalla wando shine suturan da zaka amfani da shi. Aƙalla idan kana da wando, domin kada ka sa riga babu wando. An fahimci wannan. Wasu malamai sukan ce sutura al'auratu rajuli, auratu rajuli, suka ce daga bakin cibiya ko suka ce zuwa ga gwiwa, nan ne kuma ya zama wajibi musulmi ya rufe. To sai manzo Allah ya ƙara har zuwa ga kafaɗa kama sai ka aza. An fahimci wannan. Wani hadisi ya ce al'izratul mu'min min nisfi saq, lalle ya kawo tsakiyar kwabro shi ake so. Fala juna alaihi, babu laihi gare shi fi ma bainahu wa bainal ka'abain, har zuwa idanun sau. Sai dai kuma namiji an ce kada ya ja tufafin shi ƙasa. La yanzuru Allah ta'ala ila man jara izarahu qila'a. Allah bai dubi ga duk mutumin da ya ja tufafin shi ga ƙasa don girman kai. An fahimci wannan. Wannan dan Fodiyo ya zo da shi a shafi na 145 na littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah.
Da fatar an fahimci wannan. Don haka a yi ƙoƙari maza su bar take suturansu. Ba Yahudi ne ke son ya mai da abin akasi, ita mace ta ɗage, namiji kuma ya taki. Sannan ka ga maza sun sa kaya fankan fankan, amma mata kuma sun matsa jikinsu. Wata tana tafiya kamar za ta faɗi saboda tufafin duk sun mammatse ta. Da tana tafiya na a ce ga kare nan, iyakan musiba annan, domin tufafin mammatsa suke, ba ta iya ko motsawa. An fahimci wannan? Don haka mata su sa kaya masu yalwa, maza aka sani ya sa ƙananan tufafi waɗanda suke ba matsatsi ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu yake cewa, malam, ina son bayani akan wannan hadisi, la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi himari.
Wannan hadisin ko a Bulugul Maram ma za a iya tarar da shi. Hadisi ne da Imamu Abu Dawud ya ruwaito a littafin shi na Sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la yaqbalu Allahu salata ha'idin, Allah bai karɓar sallar mace wadda ta isa haila, kenan mace wadda ta balaga ko, illa bi khimarin, faci da wani hijabi wanda ta aza ga kanta, shi ake kira khimar, abin da yake yana rufe gashi, yana rufe kanta. An fahimci wannan? Wasu malamai ma suka ce a bi khimarin, alkhamru ma khamar al-aqal, ko ba haka yake ba? Shi kuma alkhimar ma khamar al-jasad, abin da ya rufe jiki gabaki ɗaya. Don haka Allah bai karɓi sallar mace ne ta isa haida. To sai wasu domin su yi suka ga hadisan Annabi suka ce ai wai an ce sallar mai haila sai in ta sa dan kwali, ta sa hijabi, ana karɓar ta in tana da haila. To ba haka hadisin ke nufi ba. Wannan haid din kada kai mishi fassarar gundarin larabcinka da ka sani. Akwai ƙa'idodin da malaman hadisi suke bi wajen fassara. Akwai littattafan da suke fassara larabcin da ke cikin hadisai, ba kamus kawai da zaka ɗauko kai amfani da shi ba. Akwai littafi kamar An-Nihaya fi Garibil Hadisi ko na Ibn al-Asir, wanda yake mujalladai ne guda biyar. Akwai littattafai dai na garibul hadis kamar na Ibn Qutayba ad-Dainuri da makamantansu. Duka sai ka ji ka bincike a ciki, ka ɗauki kalma, sa'an nan kake gane ma'anarta. Don haka idan aka ce ha'id nan, ba mace mai haila ba, mace wadda ta kai shekarun fara haila, wadda ta fara ganin jininta na haila. To idan ta yi sallah kan tana saki, Allah bai da buƙatar sallarta. An fahimci wannan? Lalle sai ta rufe kanta, sai ta sa gyauto, ta sa wani abin nan dan kwali wanda yake faɗo mata har zuwa ga kafaɗa. Sa'annan jikinta kuma akwai jallabiya ko kuma wata sutura wadda ta kai mata har ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan ma ya tambayoyi guda biyu, sai dai tambayar shi ta farko kusan su biyu ana amsa ta game da ciyarsuwa wanda ya sake bai ranka azumi ba. Tambayar shi ta biyu ke cewa, don Allah malam, ko da gaske na wayan alwala akan hanya yana kawo talauci?
To gaskiya ban karanta wannan hadisin ba, cewa yin alwala akan hanya yana kawo talauci, ban karanta shi ba. Amma dai na samu Annabi ya alwala akan hanya. An fahimci wannan? Akwai hadisai da suka karantar da Annabi yayi. To kila shi Annabi bai tsoron talauci ne, Allahu a'lam.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, shin menene hukuncin limancin wanda ke bari matar shi tana yawace yawace har da zuwa kasuwa?
Yana limanci mana. Wanda ana cewa wanda matar ce ba ta kulle bai limanci, a'a, yana limanci. An fahimci wannan? Bai cikin sharuɗin limanci a ce sai ka tsare matarka a cikin gida. Laifinka daban, limancinka daban. Abinda a criteria ta limanci shine karatun Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda ke limantar mutane shine mafi iya karatunsu ga littafin Allah. Wani ma bawa ne, amma sahabbai suka limantar da shi. Ana kira ne Salim Maula Abi Huzaifa. An yi hijira daga garin Makka za a zo garin Madina. Annabi da Abubakar sun taho tare, sauran sahabbai kuma suna can tare. Suka lalabawa ya fi mu iya karatun Qur'ani.
Sai suka samu Salim ɗin nan ne, sai aka sanya shi gaba limanci mutane tsawon kwanakin da aka yi akan hanya. Don haka Salim Maula Abi Huzaifa yana kuma cikin mutanen na huɗu da manzo Allah ya ce na bar ma duniya su karantar da duniya Alqur'ani. Yace khuzul Qur'ana min arba'in, min Ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'adhin wa Salim Maula Abi Huzaifa. Don haka yana cikin mutanen nan huɗu. Haka ma muna da hadisi a Sunan Abi Dawud. Wani yaro ne ƙarami dan shekara 7, ya kasance akwai wata hanya daga alƙaryar su zuwa garin Madina, wadda nan ne mutane ka zuwa garin Madina suna komowa. Sai kuma hanyar ne yana zama. Da ya ga mutane sun dawo da garin Madina, sai ce ku karantar da ni abin da Muhammad ya karantar da ku. Sai su karantar da shi Qur'ani. Haka aka yi ya haddace surori masu yawa na Qur'ani. Ranar mutanen garin su gabaki ɗaya suka gadi ya cancanta su musulunta, suka te wajen Annabi suka karɓi musulunci. Bancin sun karɓi musulunci, Annabi ya faɗa musu sharaɗin yin sallah. Shine fa suka kama hanya suka dawo, suka ce to Annabi ya ce wanda ke limantar mutane shine wanda ya fi su karatun Qur'ani. To mu garin nan wa ya fi mu iya karatun Qur'ani? Aka lalaba, aka duba, aka ga yaron ga ya fi su. Suka sa yaro yana limanta su. Yaron nan saboda karanci ma wandon shi ya gagge ne baya, idan yayi sujuda komai ana gani. Daga can mata suka aiko da tambaya a sahun baya, don Allah ku rufe mana wandon limamin gana ku, mun gaji da gani haka nan. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
A tambayar shi ta mai wannan tambaya ce, Allah gafarta malami, ne matsayin azumi na? Na tashi ina sahur sai na ji an tayar da sallah, kuma sai na ci gaba da cin abinci na, da na ƙare kuma na sha ruwa, akwai azumi na ko babu?
Muna da hadisi a littafin Sunan Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wanda ya tashi yana sahur, sai kawai alfijir ya tabbayyana gare shi, alfijir ya bayyana ta hanyar kiran sallah ko kuma ta wata hanya. Annabi ya ce tunda dai yana cin abincin shi ne a matsayin bai san da cewa lokaci ya ba, daga baya lokaci ya bayyana yayi, Annabi ya ce ya ci gaba da cin abincin shi sai ya gama. Allah ya mishi wannan rangwamen. Hadisi yana cikin littafin Sunan Abi Dawud. An fahimci wannan? Don haka akwai azumi shi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Sai dai kuma wanda bai da wannan fahimtar, har yau ina ƙara jan kunnen ku, ba abokin faɗan ku ba ne, ba abokin gaban ka ba ne. Ku zauna tare, ku zamna lafiya, ku haɗa kanku kuwa addinin musulunci aiki. Bambanci na fiqhin addini bai kai matsayin da zai sa a yi ta faɗa a cikin al'umma ba. Iyakaci dai kai kana ganin yana da azumi shi, shi kuma yana ganin wani na ganin bai da, to sai ya ɗauki abin da fi mishi ya aiki da shi, ya ci gaba da roƙon Allah da kuma kirda don gaskiya duk inda ya ganta. Kada ya mayar da shi faɗa, kada ya mayar da shi tashin hankali. Sai a zauna musulmi su kasance tsintsiya maɗaurin ki guda. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa innal khilafa sharrun. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu yake cewa na ƙare sahur sai na shafa rob a hanci na, sai na je na yi alwala. Bayan ɗan lokaci sai na ji sanyi a makogaro na, sai na fahimci cewa rob ɗin da na shafa shine ya shigar mini a makogaro. Shi ma menene matsayin azumi na?
Irin wannan tambayar an yi ta ga Lajina Adda'ima lil Buhuthi wal Ifta. Sun bayar da amsa cewa yana da azumin shi, sai dai mutum ya guji abubuwan da suke iya kai har ga makogoron shi, domin babu wanda zai iya lura da wannan rob a matsayin abinci ya ci abinci na wannan bawan Allah ya ci. Ya shafa rob ne, rob din wajen alwala, wajen wanke fuska, kufa rob din ya shiga ga bakin shi. To irin wannan ba a itibari da shi, ba za a ci ya karye mishi azumi ba. Annabi ya ce inna hadha dina yusrun, wagga addini sauƙi ki gare shi, falan yushadda dina ahadun illa galabahu. Ko babu wanda zai ta kawo tsauri da tsanani cikin shari'ar musulunci sai ya waye gari ba iya addini. Don haka duk inda aka samu hanyar sauƙaƙawa, malamai sukan sauƙaƙa, kuma waɗannan malamai su ne suke bisa hanyar Annabi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To tambaya ta ƙarshe da za mu amsa a wannan bagirin ita ce, ya ce malam, a kace Dajjal ana kiran shi Masihi saboda zai yi da'awar yana bin addinin Annabi Isa, kuma a washe gari sai ka faɗi cewa zai fito ne a cikin tsatson Yahuda. To malam, ko ba Yahudi na yarda ya kira zuwa ga nasaranci?
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Kowa san George Bush ya san ba Yahudi ne, Jew ne, amma kuma ina yake zuwa? Church yake zuwa wajen karatun me? Bible cikin Kiristoci. Don haka suna yi. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Ai ɓangaren su majibinci ne ga ɓangare. Sannan da yawa daga ciki Yahuda suka yi kira akan addinin Kiristanci, sai dai yawa yawan su addinin ba da gaske suke yin shi ba. Don shi na shi da aka kira shi Masih, wani wuri annabi ya ce mishi Masihu dalala. Asali yana cewa shi Kirista ne, amma a zuciyar shi ba Kiristan gaskiya ba ne. Shi yasa ake kiran shi Masihu dalala, ba Kiristan kware ba ne. Malaman Turawa suke kiran shi Antichrist. Jesus ya Christ, shi kuma wanga Antichrist, ba na kware ba ne, ba Christ din kware ba ne, ba Masihi din kware ba ne. An fahimci wannan? Don haka annabi ya karantar da ainihin Dajjal ba Yahudi ne tabbas. Kuma idan ya zo zai yi kira ne ce shi Kirista ne, domin ya samu dukkanin Kiristoci su karɓa mishi da kuma goyon bayansu. To daga nan ne zai faɗa wa musulmi a hankali a hankali, ya fitini duniya har sai ya mayar da duniya cikin mafi girman tashi hankali da fitina wanda da bata taɓa shiga shi ba tun annabi Adam, ko ba za ta taɓa shiga shi ba har duniya ta tashi. Don haka Dajjal ba Yahude ne, har ƙasar da za a haife shi annabi ya faɗi. Uwar Dajjal ma annabi ya faɗi yadda take, uban Dajjal annabi ya bayyana yadda yake. Saboda in an haife shi ma sai a dibi uwa a dibi uban a gani. Muna da hadisai ingantacci a kan shi. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta ƙarshe yake cewa, malam, na iska lima a cikin sallar isha'i sai na bi shi, sai bayan an yi raka a uku sai ya sallame, na tashi in cika sallar, sai shi ma aka faɗa mai cewa raka'a uku yayi, sai ya tashi yayi raka'a kamar yayi ƙabliya, sai ya fasa yayi ba'adiyya. Malam, niyya zan yi in gyara tawa sallah?
Idan ka bi limamin cikin biyar da kai mishi kalu a ya kuskure lokacin da wabillahi alhamdu, sai ka cika sallarka. Bayan ka cika sai ka yi gyaran sallarka, in ba a diya in ƙabli abin da ya kamata ka yi duka sai ka yi. Idan ko lokacin da ka shiga sallar har liman ya kammala tare da kai, babu wani kuri da aka yi tare da kai, kuma ka miƙe ka gaba da ranka sallarka, bayan kammala ka shikenan babu wani abu a kanka. An fahimci wannan? Ba mamaki wani lokaci akwai karatu dangane da ƙabli, karatu ne da ke buƙatar a zo a yi shi practically. Ko wasu formuloli guda biyar da ka riƙe su kuma samun matsalar.
Alaikum rahmatullah. A mai tambayar farko yake cewa, assalamu alaikum malam. Yake cewa shi yana sallah yana jalsatul istiraha, amma limamin shi bai, sai wani ya ce mashi ba zai yi zaman ba matsuwar limamin shi bai. Shi na yake son ƙarin bayani da kuma ko littafin da zai samu wannan bayani.
To, malamai dai su yi saɓani dangane da hukunci wanda yake bin liman wanda yake bin jilsatul istiraha. Wasu malamai suna ganin sai yayi ko da limamin nashi bai yi. A lokacin da wasu malamai suke ganin a'a, ba sai yayi ba. Akwai abubuwa da dama waɗanda idan limami bayyan su kai ma ba sai kayi ba. Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai Muhammad Nasiruddin Albani a littafin shi na Alhawi min Fatawi Sheikh Albani. Ya kawo hujjoji cikakku, mai son waɗannan hujjojin sai koma zuwa ga wannan littafin na cewa wanda ke bin limami wanda bai aikata wani abu wanda wannan abin ba farilla ba ne a cikin sallah, to shi ma ba sai ya aikata ba. An fahimci wannan? Kamar kunuti, ka bi limami wanda yake kunuti lokacin sallar subahin, ya ce to kai ma ka yi kunutin tare da shi tunda yana yi. An fahimci wannan? Duk da yake kai kana ganin ba a yi din. Allah madaukin sarki shine mafi sani.
Mai wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, don Allah ina neman ƙarin fahimta akan wannan bayanin. God created the world in October 404 BC, starting on October 1st and finishing with man at 9 a.m. At Of October 23rd.
Wannan babu shakka suna faɗin haka. Na san akwai ɗaliban da ma na musu wannan darasin. Wannan magana ce ta Kiristoci, wanda kuma yake da maganar shugaba wannan maganar shine Bishop Ussher shine yayi wannan maganar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci duniya a ainihin watan Oktoba, sannan ya gama da mutum ƙarfe 9 na ainihin 23 ga watan Oktoba ko da dai irin wannan shiri ta duka dai wannan shiri ta ce kawai. Allah Maɗaukakin Sarki bai faɗi ga Oktoba na ko Disamba ko Zulƙida ko Zulhajji ya halicci duniya ba. An fahimci wannan? Duka wannan sare faɗinsu ne kawai. Malaman science sun man mishi da amsa cewa wannan shekara ta 4004 kamin zuwa Annabi Isa shine 404 years before Christ, shine BC ko before Christ. To wannan lokacin ma nan cikin Afirka ma an tabbatar da cewa mutanen Egypt a wannan lokacin ma har sun waye, wayayin mutane ne. A daidai wannan lokacin mutanen Egypt ma sun waye, za su ce a lokacin aka halicci duniya. Bincike dai ya nuna su ga nasu binciken shekaru biliyan 16 zuwa biliyan 17 ne. Shi kuma gana nuna shekara 6,000 na da suka wuce aka halicci duniya. To na yi muna jam'i tsakanin abin da ya shafi Big Bang Theory ko da kuma halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata cewa ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyam. Muka ga kuma ya faɗo tsakanin biliyan 16 zuwa 17 nan da dai su malaman science suka faɗi. Haka wannan shirme ne na Archbishop Ussher. Inda ya samo shi kuma da farkon Book of Genesis ya fara awon begotten begotten ɗin da akwai. Yana aza shekara kaza bayan shekara kaza. Ya lissafa su ga baki ɗaya according to Christian mathematics, sai tashi an halicci duniya 404 years before BC, a 4004 years before BC. To wannan kuskure ne mai girma. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu ke cewa wace irin sallama ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, domin na ji su idan za su yi sallama sukan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wasu kuma suna karanta ta'ala wa barakatu. Allah ya ƙara ma malam lafiya da ƙarfin imani, amin.
To duka dai hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu lafazin ta'ala ba cikin wannan sallamar da muke yi. Abinda aka samu shine assalamu alaikum a tsaya nan, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ba a same shi ba. Menene asalin wannan ta'ala din? Wasu ne daga cikin ma'abuta alkhairi waɗanda suke son alkhairi ga musulmi su suka ƙara wannan ta'ala din. Suka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ai siffanta Allah da ta'ala ba aibi ba ne, don haka sai suka ƙara shi. To yawa yawan malaman musulunci sun mayar da raddi kan wannan cewa ƙarin ta'ala ɗin bai yiwa saboda ƙari ne ga nasi. Saboda a fatihanka kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ko? To sai limamin ka ce alhamdulillahi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun arrahmanir rahim al-alimul karim malik yawmiddin bismillah.
Ya mini bayani akan halarcin aji musa a cikin gida.
Ana aje Musa a cikin gida sunnar annabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha min al-tawafati alaikum, lalle ita Musa tana cikin masu zazzagaya muku a cikin gidajenku, tana kama muku wasu ƙwari, ɓeraye da makamantansu ko? Don haka babu laifi a aje Musa a cikin gida. Kuma har annabi ya karanta inna halaysat bi najasa, ita ba najasa bace, don ta taka wuri duk wurin ba najasa ba ne, don ta sa baki cikin ruwa ta sha wa'annan ruwan ba najasa ba ne. Imamu Malik ya karar da mu da ilimi, ya ce sai fa in ka ga najasar ga bakinta ta sa cikin abu, to wannan najasar ka ga wani abu ne na daban ko? Domin shi annabi ya yi magana Musa da ba a ga najasa ga jikinta ba, amma da za ta fada cikin najasan ga najasa, to in ta taɓi abu ta shafa mishi wannan najasa, wannan abin yakan iya ɗauka hukuncin najasa. Da mun ko kai mutum ba najasa hake ba, innal mu'mina la yanjus. Amma tare da haka idan ka taɓa kashi, Ai najasa ce ko? Idan ka shafa shi wani wuri, ka shafa najasa. To wannan sunnar Annabi ci riƙon kyanwa. To sai gashi an jirkitar da sunnar, make riƙon musa sai an hukuma riƙon mi karnuka. Waɗanda su kuma karnukan nan, wanda duk ya ajiye su a gidan shi, a kullum safe ana ɗiban wani yanki mai girma na ladashi ana watsarwa. Sa'annan na biyu, al'ada ce daga cikin al'adar Yahudu. Ya kamata malamai su miƙe su karantar da mutane sharrin da ke cikin al'adar Yahudu. Duk da sutura ga ta nan, ya kamata ka yi shiga irin ta musulmi, domin baka san inda mutuwa za ta faɗa maka ba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk musulmin da ya mutu cikin rigar da ka mutu da irin shiga, aski da komai, ko da an ɗebe shi, yinin kiyama da an tashi an busa ƙaho da shi za ka tashi. Da haka wanda ya mutu da jeans ne da shirt, an tsuke, an yi askin mi ake kira ne, to ranar tashin kiyama zai tashi gaban Allah da Bobby Brown. Ya subhanallah, Allah madaukin sarki ya tsare mu. So waɗannan karnukan ba su da fa'ida, a daina aje su cikin gidaje. Akwai karnukan da shari'a ta halatta a aji, a nemi ilimi ga malamai za su karantar da mu. Amma mafi yawan karnukan da muke da su gaskiya kwaikwayo ne da Yahudu da kuma Nasara. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye.
Tambaya ta ƙarshe ke cewa, malam, ina son a yi min bayani game da yadda mata suke yin sahu a cikin sallah. Yadda ya kamata su yi sahu.
Kamar yadda maza suke sahu haka mata suke sahu, babu wani bambanci. Da shari'a ta ce ga bambanci sai a bambanta. Duk abin da namiji ke yi mace na yin shi, sai shari'a ta ce wannan nan namiji ne banda mace, sa'an ake ɗebe mace. Kuma idan shari'a ta tashi za ta yi lafazi da lamiri na maza, a ambata a ce ya ayyuhal ladina amanu, kaga maza ake nufi ko? To an ambaci maza saboda mata asalinsu daga jikin maza suke, mata asalinsu daga jikin maza suke. Annisa'u shaqa'iqur rijal, mata ɓangaruwa ne na maza. Don haka da an faɗi namiji to kamar an ce da mace ne. Inda ka san in ce maka na sai wannan gidan, idan nace na sai gida, har ɗakunan da ke cikin gidan ko? To haka idan Allah ya ce maza to har matan, domin mata wani yanki ne na jikin maza. Fa inna hunna khuliqna min ad-dil'i ko? An halicce su ne daga awaza ta Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Ke cewa, assalamu alaikum malam, mutum ne ya je neman aure sai aka sanya masa wasu sharuɗa da ba su cikin littafin Allah, sai ya yarda ya karɓa da nuhin zai saba wa ƙa'idodinsu, saboda hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wani sharaɗi da baya cikin littafin Allah, ko da ya kai sharaɗi 100, to banza ne. Shin ko akwai laifi a cikin aikata haka?
Wato bai kamata tun asali ka karɓi sharaɗin ba, tunda ka san barna ne, tunda Annabi ya ce kullu sharɗin laisa fi kitabillahi fa huwa batilun, duka wani sharaɗi da bai cikin littafin Allah barna ne. To bai kamata ka yadda a yi barnar da kai ba. Tun farko kada ka karɓi wannan sharaɗin. An fahimci wannan? Sannan akwai sharuɗan da shari'a bata haramta ba, duk da yake Allah bai ambace su ba, amma kuma ya ba da dama ana iya a yi su, musamman abin da ya shafi aure. Iyaye suna da damar su yi wasu sharuɗa da kai. An fahimci wannan? Suna da damar su yi sharuɗa da kai waɗanda waɗannan sharuɗan abin da za a sanya maka ciki bai kai ga a saba ma Allah ba. Bai yiwa a yi maka sharaɗi a ce sai in ka yadda ‘yarmu za ta riƙa zuwa tana fitar batsa. Kaga wannan ba sharaɗi ba ne ko? Amma akwai gidajen da za su ce to sai in ka yadda idan za ka aure ‘yanmu, sai in ka yadda za ka riƙa ta da mutunci, sai in ka yadda za ka aji ta cikin gida, ba za ka bari tana fita kamar yadda mun ga sauran matan kana fita ba. Sai in to akwai sharuɗa masu yawa ko waɗanda suna iya sharɗanta maka su. An fahimci wannan? Duka ba a haramta ba, sai dai kuma akwai sharuɗa masu nauyi waɗanda za su yi maka wahalar cikawa. To su waɗannan malamai sun karhanta a yi su, musamman wasu al'adu namu waɗanda gabanin a yi aure sai an sharɗanta maka sai ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza. Waɗanda waɗannan abubuwan suke sa al'amari ya nauyi. Ga samari na neman aure amma babu dama, ga 'yan matan kuma sun cika gidaje babu masu neman su, ko sun zo ƙarya ce suke yi kawai. Kai kanka ka san da cewa idan ka gan shi bakin ƙofar gidanka ka san ƙarya ce kawai, sai dai in matarka da ƴarka sun fi ƙarfinka sannan ka sa ido kai kallo. Amma kana ji da ranka da lafiyarka, kana da ikon gidanka, Ba za ka barin wane da wane da wane su zo bakin ƙofar gidanka su tsaya ba, ka san ba su shirya ma aure ba. Don haka idan aka sassafta sai al'amari ya tafi cikin sauƙi. Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda.
Amin.
Ya aurar da ‘yar shi ga Urwa ɗan Zubair. Urwa ya cimma Abdullahi a lokacin aikin hajji, ya mishi magana alhali yana ɗawafi. To Abdullahi ɗan Umar yana cikin masu fahimtar idan ana ɗawafi ba a wata magana, sai ki karɓa mishi. Saboda Annabi ya ce ɗawafi kamar sallah yake. To wasu ka ce a'a, ai kamar sallah yake wajen wasu hukunce hukunce, amma ya saba masalla wajen wasu. Haka dai aka yi saɓani. Shi dai Abdullahi ɗan Umar ya ce in dai ba shari'a ta fito ta nuna wannan abin ya keɓantu ga ɗawafi ba, to duk abin da ke cikin sallah na shari'a yana cikin ɗawafi. Don haka bai magana, ya ƙyale shi. Sai da suka dawo garin Madina ya ce, ya kai Urwa, na ji kamin magana ko baka sake ce mini komi ba. Maganar ‘yata wadda kai mini kace kana son aurenta. Ya ce eh, to na maka magana a lokacin sai na je baka karɓa mini ba, ina zaton cewa baka son ya aure ta ne. Ya ce ba haka ba ne. Ya ce ai irinka babu wanda ke musun ya auren maka, ga ka malamin addini, mahaifinka Zubairu ɗan Awwam dogarin manzon Allah ne, yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna. Mahaifiyarka Asma'u, Asma'u ɗaya Abubakar As-Siddiq, don haka jika Abubakar hake kuma. Sannan Asma'u ɗin nan kuma ba karama bace, saboda ga ƙanwata nan. Asma'u ɗin nan ga ƙanwata nan Aisha ko matar Annabi ce. Da haka babban gida kake, ai ba za a hana maka ba. Ya ce to kana da abin sadaki? Ya ce menene? Ya ce kana da sule ɗaya? Ya ce a wace to kawo. Ya ce amma riƙe. Ya ce a kira min ‘ya'yana. An ka kira Abdura, an ka kira wannan Salim, an ka kirawo hadda bawan shi wannan Maula Ibn Umar Nafi da sauran sun ka zo sun ka zauna. Ya ce to kun ga sule nan na sadakin wance ne, don haka daga yau ta zama matar wani. Sun ka ce sun shi da sai ce to a ji a faɗa mata ta shirya yanzu yanzu ga ta hito ta bi mijinta. Wannan ba tatsuniya ba ce, yana cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafiz Zahabi. An fahimci wannan? To kun ga ana irin haka, na tabbatar da cewa babu abin da ke sa Malam Bello ko Baba Hayatu su kai yanzu ba su yi aure ba. Allah maɗauke sarki ya taimake mu.
Assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Muna neman ƙarin bayani game da auren mu Yarbawa, don mu ba mu ɗaura aure sai mun haihu. Sannan a ɗaura aure, shin ya halatta?
Ban gane abin da suke nufi da ɗaura aure ba, ba a ba da sadaki kawai a yi zaman banza sai an haihu. To wannan kaga zina ce aka yi. Amma ƙa'ida ta musulunci za a biya sadaki, a zo gaban shidannu. Ga waliyai an bayar an karɓa. Sai dai kuma akwai wata matsala a ƙasar Hausa wanda kuna ganin mafi yawanci ustazai sun fi samun wannan matsalan. Ya ɗibi sadaki ya bayar sai ga mata ta halatta gare shi ko? Tun da an ce la nikaha illa bi sadaqin wa waliyin ko wa shahidaini. Babu aure sai da sadaki da wali da kuma shaidu biyu. To ga sadaki an bayar, an ce an yanka sadaki 10,000 ko 20. Ga waliyi kuma na yarinya ya karɓi sadakin. Sannan ga shaidun da an ka kira da tijawan shiya suka zauna, sai ga mata ta zama tashi. To a nan ana dibin urfi ga jama'a. Ga kowane lokaci shari'a takan dibi manufa al'umma, manufa. Mutanen Makka da suke auren su daban, mutanen Madina da suke auren su daban. Annabi da ya koma garin Madina da zama, sai da ya hori mutanen Makka su biyan da mutanen Madina ke yi. An fahimta? Ma'ana a nan idan ka ba da sadakin, in har kana so ta halatta gare ka, to ai sharaɗi tun da nan. To ba a kan sharaɗin da kun ka saba da shi ku Hausawa ba. Zan ba da sadaki a kan sharaɗin daga yau mata ta zama tauta halatta gare ni. Domin yawa yawa iyayen ɗiyan abin da suke dubi, kamar ajiya ce kai ka bayar. Irin taimaka ni in taimaki ka nan da ake yi. Su dai za a ɗaura aure suna nan matse 'yan gadajen nan suke so su yi. Sun masu ko kaka su samu abin da za su yi 'yan gadajen. Kuɗi suke nema ko babu inda ake samun rancen su. Kai kuma kullum tunani kake yi idan fa ba a kai sadakin nan ba, ba mamaki wani kansila na iya zuwa ya bashi. Don haka kana cikin zulumi, su ma suna cikin zulumi. To ka ba da kuɗin, ga shaidu an ba da kuɗi, amma ba an ba da kuɗin aure ba, ka ba da kuɗin aure a jiya.
Akwai ranar da za a gabatar da auren, shaidun su zo a yi auren. Su da tasu manufa daban. Don haka sun karɓi kuɗin da wannan manufar ce, ta yadda gobe in sun kaji ko ba su gamsu ba, suna iya mai maka da kuɗinka. Da ko sun yarda da aure ne suka bayar a wannan lokacin, ko sun ji bai musu ba, su iya mayar da kuɗi. An fahimci wannan? Don haka su manufarsu daban, kai manufarka daban. To gabanin ka zartar da hukunci akan mutum, sai ka karantar da shi. Ina da maganganu kusan magana za ta kai 30 zuwa 40 a littafin Majmu'u Fatawa na Shekul Islam Ibn Taimiyya, waɗanda suke nuna cewa lalle lalle al'adan mutane fa musulunci bai haramta ta ba, sai in al'adan ta zo ta ce shari'a baki iya ba, Allah ya ce kaza, al'ada ta ce ƙarya ne, to nan ne ake aje al'ada. An fahimci wannan? To su ga al'adan su kuma wannan bata saba ma shari'a ba, a amshi kuɗin ka aje, idan ranar auren ta zo kuma za a ɗauka kuɗi a sake halartuwa da su, sai a ce to ga kuɗin wane nan ya bayar, mun ba shi ya karɓa kaza, a zo nan an tara jama'a. Ko ba haka ake yi ba? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Don ka bayar da sadaki, in har kana son daga lokacin ta halatta gare ka, to ka sanya musu wannan bayanin cewa wannan sadaki na na bayar a matsayin na ɗaura aure da wanci. Wani taro da za ku sake yi nan gaba, al'ada ku ce za ku yi, amma ni dai mata ta ce yanzu ina da iko in ɗauke ta yanzu ta koma gidana ma ta tare. Idan suka yarda da haka, shikenan yayi. Amma idan ba su yarda da haka ba, to sai ka karɓi kuɗinka ka je inda aka yarda da haka ka yi aure. An fahimci wannan? Kada ka matsa musu ka ce kuma sai sun yarda da taka ka'ida. Allah madaukin sarki ya taimake mu. A hadisin ba a ce lalle lalle da ka ba da sadaki aure yayi ba. Akwai niyya cikin wannan al'amarin, kuma niyyar nan ta shiga cikin kowane aiki. Ga niyyar su ba su anshi kuɗin da niyyar sun ɗaura maka aure ba. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya taimake mu.
Tambaya ta ƙarshe da za mu karanta yake cewa, Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce, idan mace ta haihu a cikin watan azumi, ko akwai wani sauƙi da ta samu wajen ranka wannan azumin, ko kuwa dole sai ta ranka shi?
Ban gane abin da ke nufi ta cikin azumi ta haihu ko? Azumin ta sha shi ne kan shayar da ɗa ko kuma kan cikinta da ya tsufa? Idan ta shayar a kan cikinta ne da ya tsufa misali, to tana matsayin mara lafiya ko? Kun ga hukuncin mara lafiya gare ta. Idan kuma bayan ta haihu ne ta shayar, ta sha azumi, to tana matsayin murdi'a, mace wadda take mai shayar da ɗa nono. An fahimci wannan? Mai shayar da ɗa nono kuma tana cikin wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun. Menene fidyarsu? Ta'amu miskin. Wato wanda yake yana iya ya azumi ga ƙa'idar da shari'a take, wanda yake yana iya ya azumin, amma in yayi yana iya samun cuta ga jikin shi, sannan yana iya samun cuta kila ga abin da ke cikin cikin shi ko abin da ke shayarwa. To wannan ba ranka azumi zai ba, bayan sallah Allah ya mishi rangwame, zai ciyar ne. An fahimci wannan? Ko kuma ran da duk ya sha shi on that very day ya ciyar da miskini. Haka ma tsoho wanda ya tsufa ƙwarai, shi ma haka zai yi, domin tsohon na iya azumin, amma idan ya azumi yana iya zama mishi wani ciwo, saboda dukkanin gaban jikin shi, organs nashi gaba ɗaya sun yi weak. Don haka gaban shi ba su aiki da ya kamata. Idan babu supply na abinci at any time, dattijo na iya faɗuwa ko? Kun ga an yi ɓanna kenan. To shari'a ba ta son ɓannar, sai ta ciye ciyar. Wa alal ladhina yutiquna, waɗanda suna iyawa amma bayan sun yi wani abu ke biyowa baya, to su ga hukuncin su nan. Shi kuma mara lafiya fa, wanda a tun bai yi azumi ma bai da lafiya, to shi kuma sai aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, shi kuma zai ranka azumin a wasu kwanaki na daban, shi ba ciyarwa zai ba, ranka zai yi. An fahimci wannan? Hukunce hukunce ne guda biyu mabambanta. Abdullahi bin Abbas duka ya karantar da waɗannan habarul umma. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To wannan ta sha mana kai, kusan ta maimaita tambayar ga wai take cewa a bukke ta ce wani yake son ta, tana ta walakanta shi, daga ƙarshe dai har ya komo gare ta. To ita wai abin da take tambaya, shin ba ta da laifi wurin Allah?
Eh. Ba ta laifi wurin Allah, sai dai tana da laifi wurin mata ko? Domin ba za su iya yafewa gare ta ba, na tabbata, kuma zai zama abin faɗi, amma dai ga Allah babu laifi. Ko da yana son waccan, babu laifin komi, kawai yau ya canza ra'ayi.
To yana da ikon matsawar ba a ƙulla auren ba, to yana da ikon ya dawo ya aure wadda yake so. An fahimci wannan? Babu laifi. Wannan kuskure ne a ce wai ya komo yana son abukiyan matar shi ko makamanci wannan, kuskure ne. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye.
Gafarta malam, ina hukuncin wanda ya yi kakin majina a lokacin azumi kuma ya haɗiye, ko akwai azuminsa?
Malamai sun saba bayani akan wannan tambaya ce da ake ta maimaitawa. Wannan ƙazamta ce, kai kakin majina kuma ka haɗe. An san majina ba abinci ba ce ko? Cikin bakinka take kamar miyau ne, idan ka haɗe miyau menene? Azumi ya kare? To haka ma irin majina da sauransu, don ka haɗe azumi bai kare ba, sai dai malamai sun kyamaci ka haɗe majinar, domin dai kai ka san ba ta maganin yunwa, sannan ƙazamta ce kawai. Sannan wannan majinar da ka kako tana tare da wasu bacteria da kuma wasu ƙwayoyin cuta daban-daban. Idan ka haɗe waɗannan ƙwayoyin cutar za su shiga cikin cikinka, ba mamaki wasu daga cikinsu su yi ta'asiri wajen kawo maka wata rashin lafiya. An fahimci wannan? Don haka idan an sha ruwa sai ya ƙoƙari ya nemi Flagyl ya sha.
Wannan shi kuma yake cewa wai ko dabino na da wani side effect in an yi masa overdrug?
To, dabino ba drug ba ne. An fahimta, ba za mu kire shi da sunan drug ba. Amma dai yana da kuma magunguna, yana da sinadarai na magunguna masu yawa a cikin shi. Ban samu inda aka ce dabino yana over a ci shi da yawa ba. Sai dai kuma ko menene ɗan adam ke yi, mafi alkhairi shine yayi abu tsakiya ko? Larabawa ba annabi ba, domin ana jingina wannan maganar da annabi, ba maganar annabi ba ce. Suna cewa khairul umuri awsatuha. Mafi kyawa al'amari shine na tsakiya. To sai dai maganar tana da shawahid cikin Qur'ani wanda ke tabbatar da cewa gaskiya ce. Idan muka duba, Allah madaukakin sarki yana cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Sannan hafizu ala salawati wa salatul wusta ko? Sannan la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtagi baina zalika. Qala innaha bakaratun la faridun wala bikirun awanun baina zalik. Kun ga ko ina dai ana nuna tsakiya shine alkhairi ko? Kada ka faifaye kuma kada ka kai kanka baya. Kada ka bari a kai a barka na baya, kuma kada ka shiga cikin 'yan wuce gona da iri. An fahimci wannan? Sai ka tsaya tsakiya. Ko shi idan kana tafiye tsakiya, insha Allahu ta'ala, idan wani abu ya rusgu gaba ba zai same ka ba, idan kuma an yi baya ba zai same ka ba. Da fatar an fahimci wannan. Don haka sai ka ci dai bakin iyakacin gwargwado. Sannan ɗan adam dai shi mai hankali ne, kamar yadda Allah ya halicce shi ko? Ba za ka yi ta ci, kai ta ci, ka cika ciki, ka wuce ƙoshinka ba. Amma shi dabino abinci ne, kana iya cin shi har ka ƙoshi, sai dai kada ka wuce ƙoshinka. Shi kan shiga ƙoshin kuma musulunci bai da buƙatar ka yi irin mugun take cikin nan, sai kasala ta shiga da makamantansu. Kamar yadda wasu ke in an sha ruwa, ya ci wancan, ya ci wannan, ya ci wannan, ya ci wannan, sai ciki ya cika. A tashi ana hayya ala sala, hayya ala fala, yana nishi. Bai iya miƙewa ya sallah ko? Ko an yi sallan da an yi isha'i da shi ba a tarawihi tare da shi. Jiki ya yi nauyi, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya taimake mu.
Wannan shi kuma tashi tambaya yake cewa menene hukuncin cewa Rasulullah tare da lima a cikin sallah lokacin da ya jawo suratu Muhammad?
To wannan na ga mutane suna yi, amma ni ban san inda suka karanta ba. Idan ana sallah don an ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ko ruhama'u bainahum. To ban samu inda aka ce gashi annabi ya karanta ta sahabbai sun cika mishi ba. Abin da na sani, annabi ya ce idan liman na karatu to mutane su yi shiru. Man kana lahu imamun fakira'atul imam lahu. Wanda yake da liman, karatun da liman kai shi a karatun shi, shiru zai, ba zai karɓa ba. An fahimci wannan? Duk abin da liman ya faɗi ba za ka karɓa ba.
Wani abu da kake ganin zaka iya cikawa, abinda kawai aka sani alfathu alal imam, idan ya kuskure kai mishi buɗi. Ya liƙe yana ƙoƙarin ya ja ya ja ya ja ya liƙe. Kun san Ƙur'ani yadda yake ko? Duk yadda ka ƙware ga Ƙur'ani wata ran sai ka ja ba daidai ba an gyara maka. Duk da annabi sai da ja Ƙur'ani ba daidai ba a cikin wata sallah, ya ja ya ja ya ja ya kasa kai, dole ya ruku'i. Da ya kammala sallah sai ce ina Ubayyu, wanda wannan Ubayyu annabi ya ce wa akra'uhum likitabillahi Ubayyu, wanda fi kowa iya karatun Qur'ani cikin al'umma ta shine Ubayyu. Yace ina Ubayyu? Ubayyu ya ce gani ya Rasulullahi. Yace kana cikin sallah? Yace me yasa baka tayar min ba? Shi kuma Ubayyu yana tsoron ya tayar ma annabi sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani, kada ya kaudi ya riga masallaci. An fahimci wannan? Don haka abinda kawai na sana yi, wanda ya ce Rasulullahi ɗin nan sai ya karanto inda ya karanto. Idan ka faɗa mishi ka ce ba a yi kuma ya liƙe ce sai ya yi, don Allah kada ka yi faɗa da shi. Sahabbai sukan samu saɓanin fahimta, amma ko ba su yi faɗa ba. Akwai lokacin da aka zo garin Makka, lokacin khalifancin Usman bin Affan, Allah maɗaukin sarki ya kara mishi yadda. Annabi idan ya shigo garin Makka yana kasarun sallah, yana salatul musafir. To ga Usman bin Affan ya shigo ya ce shi ba zai yi salatul musafir ba, cikawa zai yi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa ga hadisi annabi. Shi kuma Usman Allah ya rufe mishi bai fahimci abin ba. Shi kuma ce ga ayar Qur'ani. Ai ayar Qur'ani cewa ta yi babu laifi gare ku, don haka kun samu ku yi kuga ku yi. Shi kuma ce annabi ya fi mu iya sanin Qur'ani, shi ya fassara akan dole mu yi. Aka samu saɓani mai yawa, kowa ya ja tashi jama'a. Amma da aka zo da yake Usman bin Affan ne limami, da ya cika sallar sai Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi aka cika sallah tare da shi. Ana gama sallah sai almajiran shi suka ce, ya Abdullah, ya Abdullah, ka ce muna ga da annabi ya ce kuma ka bi wannan limamin sallah. Ya ce kai ku dakata, innal khilafa sharrun, saɓani musiba ne. Idan na ja na buɗe nau sahu, gobe kuma sai wani ya buɗe nashi sahu, jibi sai a zo jan aiki haji kaga ana sallah daban-daban. Amma saboda ƙoƙarin da suka yi suka ɗinki haɗin kan da ke tsakaninsu, yanzu gashi idan mun je aiki haji limami kwara ɗaya ne har zuwa yau. Da sun fara a wannan lokacin da yau akwai limami ya fi 100 ko 1000, kamar yadda muke iya ganin saɓanin da muka wayi gari a cikin shi yau. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kan al'ummar musulmi.
To tun ha tambaya ta ya ce me ake cewa a ƙarshen suratul Tin idan liman ya ce menene?
Alaysa Allahu bi akamil hakimi. To shiru ake yi idan an cimma wannan lokacin. Idan nan zai ruku'i sai a bi shi a yi ruku'i tare da shi. Duka wanda ya ce ga abin da za a ce a cikin musulunci to fa alaihi bi hujja, ya kawo dalilin cewa wannan abin. Idan bai baka dalili ba kai sai ka tsayo akan abin da yake tabbatacce gare ka. Shi kuma ka bar shi da nashi, ka yi ƙoƙari ka yi mishi nasiha. Idan ka samu littafin Ihya'us Sunna na Dan Fodiyo, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, yana karantar da mu yadda ake akwai munazara. Sai ku zauna zaman ruwan sanyi da sulhu, ku tattamna, wane to ai ni abin nan da kake yi ba haka nake zaton shi ba, shi ma ya ce ni ba haka nake zato ba. Ku sanya ikhlasi a ciki, idan Allah ya datar da ku shikenan, wa billahi alhamdu. Idan ba ku dace ba to kada ku tashi kuna gaba da juna, ku yi ta fatar Allah ya haɗa kalman ku ɗaya. An fahimci wannan? Ko yaushe shi yake buƙata ga al'ummar musulmi, ba neman rarrabuwar kanu ba. Allah madauke sarki ya taimake mu.
Lokaci yayi jama'a.
Wani kamar kai maganar da biyu kace last year yana an gano yana magani na 23.
Akwai abubuwan da na ambata su diabetes da makamantansu.
Kuma Allah ya ce ba ku ci kuma da mun yi.
Kwarai da gaske, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi Abdullahi da Umar. Wajen rabbana wa lakal hamdu, idan aka ce rabbana wa lakal hamdu akan ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Imamul Bukhari da Muslim sun zo da hadisi. Annabi ya dago Kan shi daga ruku ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Sai wani sahabi ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Annabi bayan an gama sallah ya ce wane ne ya faɗi wannan kalmar? Mutumin yana tsoron ya ce shi ne, sai dai ce ni ne ya Rasulullahi. Sai ce wallahi na ga mala'iku 30 da wani abu suna gaggawa wane ne zai fara rubuta wannan kalmar da ka faɗi. Don haka yana cikin Sahihul Bukhari, wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.